Uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya, Hajiya Aisha Muhammadu Buhari, ta sanya wata riga mai kama da abaya wacce kiyasin kuɗinta ya kai dalar Amurka 4,290, kimanin sama da naira miliyan 1.5 na kuɗin Najeriya.
Waje ɗaya, waje ɗaya. Waje.
Jaridar Dabo FM ce ta bankaɗo wannan bayani, inda ta bayyana cewa ta binciko kamfanin da ke ɗinkin irin wannan riguna yana zama a ƙasar Indiya ne. Rigar wacce ke da suna Maple Leaf Embroidery ana sayar da ita a manya-manyan shagunan yanar gizo da kuma sauran manyan shaguna na saye da sayarwa masu tsada a yanar gizo. Sanya rigar da matar shugaban ƙasar ta yi ya jawo cece kuce sosai a shafukan sada zumunta irin su Facebook, Twitter, Instagram da sauransu.
Waje ɗaya, waje ɗaya. Waje.
Sai dai kuma har yanzu babu wanda ya fito ya kare matar shugaban ƙasar akan hasashen da jama'a ke yi akan rigar. Idan ba manta ba, ko a shekarun baya sai da Aisha Buhari ta sanya makamancin irin wannan riga mai tsada, wanda a wannan lokaci ba su daɗe da hawa kan karagar mulki a Najeriya ba. A wannan lokaci ma sai da uwar gidan shugaban ƙasar ta sha cece kuce a kafafen sada zumunta. A cikin wannan mako dai an gano matar shugaban ƙasar ta isa cikin garinsu Adamawa, ta taimaki sama da mutum 2,000 a cikin wannan jiha, amma fa hakan bai sa jama'a sun kasa caccakar matar shugaban ƙasar ba.
Ko da bai ji ba alabai ba da kasuwa. Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki!